من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Istamir, a sauran lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلون.
Yana latti? Ya cika ba.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ya daɗe yana yaudara na kuwa.
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Na'am. Na'am, masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan lamba 21 Umar Giwa Road a cikin garin Ɗan Bushiya a New Kaduna, a nan cikin jihar Kaduna kuma a tarayyar Najeriya. Domin ci gaba da tafsiri a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda kamar yadda muka sani a jiya mun karkare aya ta 166, A cikin suratul Baqara. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 167, faɗin Allah ta'ala wa qala allazina taba'u. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Na'am.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Bayan Allah madaukakin sarki ya yi bayanin tattaunawan da 'yan wuta suka yi a gidan wuta, wato inda shugabanni suke nesanta kansu ga waɗanda suka bi su akan ɓata, waɗanda a jiya mun je waɗanda shugabanni wanda suka raini mutane akan zalunci, Allah ta'ala ya tatse su a ran alkiyama, sun yi ƙoƙarin su nesanta kansu akan waɗanda suka ja su zuwa ga ɓata ɗin. To a yau kuma Allah maɗaukakin sarki sai ke bayanin waɗanda su kuma suka biye ma wanda suka bi su akan ɓatan har suka faɗa cikin ɓata ɗin. Yake cewa wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan, kuma waɗanda suka yi biyayya ga waɗannan shugabanni akan ɓata sai suka ce law anna lana karratan, ina ma dai muna da wata dama ta komawa duniya, fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna, wato mu ma don mu samu mu nisanta kanmu daga gare su kamar yadda su ma suka nisanta kansu daga gare mu. Sai Allah ta'ala ya ce kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar haka ne Allah yake nuna musu ayyukansu suka zama nadama a gare su, wa ma hum bi kharijina minan nar, kuma wato su ba masu samun fita ba ne daga gidan wuta. Ma'ana dukkanin gyara ɗan adam zai iya yin sa ne a nan gidan duniya. Sannan kuma kamar yadda Allah ta'ala ya ba kowa zuciya nasa daban-daban, to ya ba shi dama ya hankalta ya gane inda shari'a take aiki da ita. Addinin musulunci ba abin inna rududu, ba abin cewa ai suwana sun fi yawa don haka suke da rinjaye. A'a, balma alkur'ani ya nuna cewa da yawan mutane a ban ƙasa idan za ka yi musu biyayya to ba shakka sai sun ɓatar da kai daga hanyar Allah. Domin ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan za ka yi ma waɗanda mafi yawan mutane a ban ƙasa biyayya to sai sun hana ka bin abin da Allah yake so. Saboda da yawan mutane suna bin son zuciyarsu ne, suna bin son ransu ne. Kuma Allah ta'ala ya faɗa ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i, ita zuciya tana da yawan umurni da abin da yake mummuna ne shi. Sannan malamai suna cewa duk mutumin da ya harbu da cututtuka guda biyu to zai wahalan gaske ka same shi a gidan aljanna. Su ne tulil amal wattiba'il hawa. Duk mutumin da yake da dogon buri a duniya to zai wahala ya iya samun dama ya irin aikin da Allah ke mabawa rahama idan ya yi irin wannan aiki ɗin. Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗi illan da dogon buri yake haifar ma mutum. Ya ce yunsil akhira, idan mutum yana da dogon buri to zai manta gidan lahira, ba zai taɓa mata tanadi ba. Babu mamaki shekarun da mutum zai yi a duniya ba su da yawa, amma yana nan yana burin wasu shekaru masu yawa wanda zai tara ya ji daɗin duniya da su, wanda kuma tuni kila an ɗinka likafaninsa a bayan wasu 'yan watanni ba da jimawa ba. To duk wanda ke da dogon buri baya damuwa da halal da haram, kawai shi ya za a yi ya isa zuwa ga abin da yake fata. Sannan wattiba ilhawa, ya ce shi kuma san rai, mutum ya ga gaskiya ƙibinta, ya sudda anil haq, yana hana mutum karɓan gaskiya. Ita kuwa gaskiya ana karɓanta ta hannun duk wanda ta zo. Idan gaskiya ta zo ta hannun wanda yake ko ba musulmi ba ne, mu a shari'ar musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu mu rinka karɓan gaskiya in dai ta tabbata gaskiya ne, ko da ta zo daga hannun wanda yake ba mai gaskiya ba ne shi. In dai abin da ya faɗa ko ya aikata gaske ne, to ana goyon bayan wannan abu. Wannan ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ba Abu Huraira radiyallahu anhu ajiyan zakkan kono. Mun san zakkan kono aiko? Shine zakatul fitr. Wannan zakkan da ake yi bayan an kammala azumin watan Ramadan.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fitar da ita kafin a tafi sallan idi. Ana fitar ma ɗa, ana fitar ma bawa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗin cewa duk wanda ya fitar da ita kafin a je sallan idi, to wannan zakkansa ta yi, ya samu ladan da Allah ke so. Amma duk wanda ya bari aka sako sallan idi bai fitar ya bayar ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sadaka kawai yayi, amma bai da ladan wancan kafara din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗi darajanta da amfaninta da dalilin da yasa ake yin ta. Yace ciyarwa ne ga mabukatan cikin ku. Shi yasa ma ya ce a fitar kafin idi din. Saboda wani yanda ake murnan gobe sallah gobe sallah, shi yana cikin bakin cikin babu abin da za a ci a gidansa. Sai Allah ta'ala manzo ta hanyar annabinsa ya ce mu fitar a ciyar da miskinai mabukata su ci, sannan kuma kafara ce ta zunuban da kuka yi a cikin Ramadana. Kila an yi wata sallah wanda baka yi ta a cikin jam'i ba, kila an umarce ka da wani abu kana azumi amma an zagi wani kai ma ka sa baki, kaga wannan duk yana lalata azumi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa so da yawa akan samu wanda ke azumi ka son shi a cikin azuminsa shine kawai yunwan da ya sha, amma falala na ladan azumi ba shi da ita, sai dai a ba shi ladan azumi amma bai da falala ta masu azumi. Ba wai ana nufin azumin bai yi ba, amma darajan da ake so a kai shi bai kai gare sa ba. To da wannan ne Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana ma'ana a ranar alkiyama waɗanda suka bi wasu wanda suka ɗora su akan saɓan Allah. Kaga ya nuna kenan ashe ba a kafa ma Allah hujja da cewa ai su wane muka ga suna yi sai mu ma muka yi. In kaga wane na yi, ya kamata ka binciki me yasa yake yi abin nan kuma da yake yana da kyau ko ba shi da kyau. Idan abin da yake yi ɗin nan yana da kyau, to in ka bi shi yanzu ba shi ka bi ba, Allah ka bi. Idan abin da yake yi bai da kyau, in ka bi shi kuma ba zai zama uzuri a wurin Allah ba. Ina fata mun fahimci wannan. Domin kowane mutum yana samun rabonsa ne a wurin Allah gwargwadon yadda ya aikinsa domin Allah, kuma gwargwadon yadda aikin ya dace da shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami, Abi Talib ya ba sa gudunmuwar da musulmin duniya yau gaba ɗaya in za mu haɗu zai wahala mu iya ba musulunci irin wannan gudunmuwa, saboda ya ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kai matakin da tun yana yaro idan ya gan shi yana wasa a cikin yara waɗanda za su iya cutar da shi, sai ya ɗauke shi daga cikin yaran ya kai shi wani wuri na daban. Baya iya kwanciya a shimfiɗansa ya bacci har sai ya je ya duba ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta tun yana yaro. In ya ga bai natsu da wurin ba, sai ya ɗauke shi ya kawo shi shimfiɗansa ya kwanta tare da shi har sai safiya ta yi sannan ya tashi. Allah ya sa masa sansa. Bayan ya girma, duk da bai amshi musulunci ba, yakan gaya ma manyan kafiran Makka ya ce da su, ɗana zai wa'azi kowa ya saurare shi, da yake basarake ne. Ya ce ku saurare shi ku ji, wanda zai bi shi ya bi shi, ni dai ba zan bi shi ba. Ka ji rashin rabo ko? A saurari ɗana zai magana. Suna jin zafi, suna jin takaici, kamar su hana Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba za su iya ba saboda suna kallon background ɗin wanda ya tsaya mishi ba za su iya faɗa da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasiha, ya kira, wanda zai amsa ya amsa, wanda bai amsa ba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako. To wani abin da yake so ku gane shine ana cikin haka har ajali ya saukan ma Abi Talib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi saboda yana ƙaunansa shi ma ƙauna ta gaske. Ya same shi akan shimfiɗan gadon mutuwansa, ya ce da shi kalimatan ko kalimatun uhajju laka biha inda Allahi, kalmar shahada kawai nake so ka furta, ni kuma zan shiga in fita, zan yi ma Allah magiya har sai ya bani cetonka ranar alkiyama. Idan ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji alaman imani ya ratsa zuciyarsa, zai buɗe baki ya kalmar shahada, sai waɗannan sarakuna 'yan uwan shi da suke tsaye a gefe cikinsu a lokacin hadda Abu Sufyan radiyallahu anhu, sai su ce da shi, a targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu za ka ƙyale hanyar iyaye da kakanninka su Abdul Muttalib manyan gida, ka bi ƙananan yara wanda aka haife su gaban idanka? Sai ya ji giyan mulki ta motsa masa. Kun san mulki tana da giya mai zaman kanta. Sai ya ji giya biyar ta shiga na mulki.
Sai ya kau da kai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake maimaita mishi, yana ƙoƙarin farauto hankalinsa ya furta kalmar shahada dan shi kuma ya roki Allah. Ma'ana fa Annabi sallallahu alaihi yana nuna cewa ko baka taba sallah ba, baka taba azumi ba, baka taba zakka ba, baka taba aikin haji ba, in dai kai kalmar shahada to zan nemi alfarman a sa ka shiga aljanna, saboda ita ce mabudin gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye shi, su kuma ta ɗayan gefen su zuga shi. A ƙarshe sai ya kau da kai ga barin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kalle su ya ce da su ala millati Abdul Muttalib, in ma na mutu ku sani ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na mutu ba, na mutu a addinin iyaye da kakannin da kuka ce in bi su, wanda kuma su ba musulmai ba ne. Jama'a muna fahimta? Yana mutuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi, ya ce la astaghfiranna lak, wallahi zan ta roƙa maka gafaran Allah malam unha anhu, matuƙar ba Allah ne ya hana ni in roƙa maka gafara ba. Jama'a muna tare? Shikenan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ai ba kai ke shiryar da mutum dan kana son shi ba. Shiriya kala biyu ne a musulunci, akwai hidayatul tawfiq, akwai hidayatul irshad wa dalala. Hidayatul irshad wa dalala kowa yana da ita, da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma wanda ya biyo ta farkinsa a bayansa. Shine faɗin Allah ta'ala, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, ma'ana kana bayyana shiriya a fili ana gane ta, kana bayyana bata a fili ita ma ana fahimta don a nisance ta. Irin wannan shiriya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas Allah ya bashi ita, ya ma ba da ita ga wanda suka biyo bayansa cikin mutanen kirki masu umarni da kyakkyawa suna hani da mummuna. Amma hidayatul tawfiq na Allah ya cusa imani a zuciyar mutum a lokacin da kake so, to wannan ba wanda ya mallake ta in ba Allah ba. Domin Allah maɗaukakin sarki shine yake shiryar da wanda ya so a lokacin da ya so. Inda akwai wani bawa da ke da kaso a cikin wannan, to da tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Nuhu da Annabi Lut alaihi salam duk da sun samu kaso a cikin wannan. Amma sai gashi Allah na cewa wa daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Allah ya buga misali ga waɗanda suka kafurta, matan Annabi Nuhu bata musulunta ba, bata imani da shi ba, a gadon annabta ake kwanciya da ita, ƙarshen daraja da matsayi, amma tare da haka bata amsa ba. Sannan mata Annabi Lut, ita bayan ma bata karɓa ɗin ba, ta rinka taya mutane tallan fasikancin da mutanen zamaninsa suke. Allah ta'ala ya ce duk da wannan matsayi da suka auri annabawa, a ran alkiyama wa qila dukhulan nara ma'ad dakhilin, za a ce da su ku shiga gidan wuta tare da masu shiga, kasancewanku matan annabawa ko 'ya'yan annabawa ba zai amfane ku da komai ba. To shine a nan Allah ke cewa waɗanda suka yi biyayya a ranar alkiyama za su rinka cewa ina ma muna da daman komawa duniya karo na biyu domin mu samu mu ma mu rama irin abin da waɗancan da muka karanta a jiya suka yi, suka nuna ba ruwansu. Wa tabarra alladhina taba'uni min alladhina tubi'u wa ra'aw al'azab, wanda muka karanta a jiya. Su ma a nan suke cewa da mu koma mu samu dama mu barranta kanmu, mu shelanta mu duniya cewan wato ba mu ba su, tunda abin haka yake ga mu ma abin da muka gani sun mana a lahira. Sannan Allah ta'ala ya nuna mana cewa lallai suna tare da wani azaba mai raɗaɗi wanda za su so su riske shi a gidan duniya. Sannan kuma Allah ya ƙara nuni da cewa ashe za su yi nadama. Wannan ke nuna cewa ƙarshen duk wani mai saɓon Allah nadama ce take biyo baya. Babu wata ɗa'a da mutum yake yi wanda a bayanta zai samu wani abu face jin daɗi da ɗanɗano na imani. Kamar yadda duk mai saɓon Allah ko da a zahiri kaga hutawa yake yi, wallahi wata rana in dai ba tuba ya yi ba sai ka tadda shi a cikin wani baƙin cikin da sai ka gode ma Allah da kai ba irinsa ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bayyana mana wasu abubuwa guda uku wanda duk in mutum ya same su to Allah zai ɗanɗana mishi zaƙin imani a zuciyarsa. Na farko ya ce an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma, ya zamto bawa yana son Allah da manzansa fiye da son duk wani abu da yake so. A jiya mun karanta waɗanda suke son wasu kamar yadda ake son Allah.
Sannan na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya so wani mutum kuma ya zamto ya so shi ba dan komai ba sai domin Allah. Duk wanda yake son mutum domin Allah, to wannan mutumin a ranar alkiyama zai farin ciki kamar yadda a nan gidan duniya zai ji zaƙin imani a cikin ransa. Wannan soyayya domin Allah ɗin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu ba ta kulawa, domin idan aka rasa ta to ana rasa ‘yan uwantakan addini. Idan kai yau zan maka hasada, kai kai mun hasada, in ƙika ka ƙi ni, to yaushe ne kan musulmi zai haɗu? Yaushe ne al'umma za su ci gaba da aikin da Allah yake so? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu son junanmu, sannan ya kwadaitar da mu ma in muna son junanmu mu bayyana ma junanmu cewa muna son su. Shi da kansa ma ya nuna yana so ɗin, kuma shi ma an so shi yana jin daɗi. Wani ya zo ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, inni uhibbu fulanan fillah, ina son wane domin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka faɗa mishi kana son shi domin Allah? Ya ce a'a, ban faɗa mishi ba. Ya ce tashi ka je ka gaya mishi kana ƙaunan shi domin Allah. Ya je ya sami wannan sahabi ya ce da shi ina ƙaunanka domin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wancan sahabin ya ce wane ya faɗa maka magana? Ya ce eh. Me ya ce da kai? Ya ce ya ce yana so na domin Allah. Sai ya ce to ka ba shi amsa? Ya ce ai ban ba shi amsa ba, ma'ana ban san me zan ce mishi ba. Sai ya ce to ka je ka ce mishi ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, ina roƙon Allah da ka so ni domin shi kai ma ya ƙaunace ka ya so ka. Kaga ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mutane su haka. Shi da kansa ya buɗe baki ya ce ma Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu cewa ina son ka domin Allah. To kaga ashe soyayya domin Allah tana haifar da ƙauna a duniya, tana haifar da soyayyan juna, tana kawar da hasada da ƙullata, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cewa a ran alkiyama babu wanda za su tsira sai idan waɗanda suka rayu suna ƙaunan junansu domin Allah. Dan ya ce al'akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din adu illa almuttaqin. Allah ta'ala ya ce a ranan alkiyama duk wasu dangin wanda suka so junansu, ɗa da ubansa, mata da mijinta, ɗan uwa da ɗan uwansa, aboki da abokinsa, a ran alkiyama dukkansu maƙiya juna ne, suna gudun juna don kada wane ya ce kai mun laifi yau sai Allah ya saka mun abin da kai mani. Allah ce illal muttaqin, sai dai wanda suka kasance masu tsoron Allah. Su waɗannan Allah ta'ala ya ce majibintana ne, ba su da tsoro, ba su da baƙin ciki a ranar alkiyama. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. To waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya faɗa. Sannan kuma daga ciki Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa biyayya ga wani akan saɓo yana haifarwa mutum ya dawwama a gidan wuta. Domin gashi Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minan nari, ai su ma'abuta gidan wuta ba za su taɓa fita daga gidan wuta ba, za su dawwama ne a cikinta. Sannan daga cikin wani abun bakin ciki da tashin hankali ga wanda ya shiga wuta shine ba zai mutu ba. Allah ta'ala ce la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha. Ba za a yi hukunci a kansu ba a gidan wutan, ballanta nasu mutu su samu hutu. Sannan kuma ga bakin ciki shine ba za a taɓa sassauta musu a cikin wannan wutan ba. Dalili shine sun mutu da kafirci kuma sun dawwama a cikin kafirci ɗin. Kuma Allah ya siffanta cewa daga cikin azaban da ake ma mutum a wuta, saboda tsananin azaba tana sa mutum ya kasance baina baina, shi bai rayu ba, shi bai mutu ba. Kaga bai rayu ba balle ya ji daɗin rayuwa, bai mutu ba balle mutuwa ta zama hutu a gare shi. Shi yasa Allah ke cewa thumma la yamutuna fiha wa la yahya, su ba za su mutu a gidan wuta ba, sannan kuma ya zamto ba za su rayu ba. Allah ta'ala ya nuna cewa idan mutum ya kuskura ya shiga cikin gidan wuta, to za a wayi gari za a rinka ƙona fatansa ta yi baƙi ƙirin. Idan ta yi baƙi kamar baƙin kwalta, sai Allah ta'ala ya umarni da a ƙyale shi a sake halittar masa wata sabuwan fatan, ba don ya kyan gani ko ya ji daɗi ba, a'a, sai don wuta ta sake ƙona shi. Domin an ce zafi a jikin mutum yana kan fatansa ne, da ya wuce kan fata to ba a cika jin zafi a cikin asalin sauran ƙargo ko makamantansu ba. To shine Allah ta'ala ke cewa kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Muna neman tsarin Allah daga azaban gidan wuta.
Hakika wannan aya da muka karanta, Allah subhanahu wata'ala a wasu surorin ya yi bayanin fashin bakinta fiye da yadda ya zo a cikin wannan wuri. Ya kawo su a cikin Alkur'ani wurare masu yawa a cikin ayoyin da ke cikin Suratul Ghafir. Idan mutum ya duba Suratul Ghafir daga aya ta 47 zuwa ta 50, zai tadda Allah ya yi bayani irin waɗannan bayanai. Sannan haka nan cikin Suratul Sad daga aya ta 59 zuwa aya ta 64, Allah maɗaukin sarki ya yi bayani akan irin waɗannan abubuwa da za su faru na waɗanda suka bi wasu suka yi musu biyayya, alhalin waɗanda suke ma biyayya ɗin ba Allah suke bi ba. Haka nan cikin Suratu Ibrahim aya ta 21 da aya ta 22, Allah Maɗaukakin sarki ya yi irin wannan bayani da yake nuni ga cewa duk wanda ya ma wani biyayya a cikin saɓon Allah, to ko da a nan duniya sun ci nasara, a ranar alkiyama za su yi nadaman wannan haɗaka da suka yi. To ina ga mutumin da a yau ya san cewa wane fa ba akan gaskiya yake ba. Yanzu za ka tar da mutum ya san wane saɓon Allah yake yi, wane zaluntar mutane yake yi, wane dukiyan jama'a ne ya danne, wane shi ya karya wane, shi ya ja kaza, shi ya yi kaza, amma sai ka ga yana bin shi akan haka. Kuma ya sani, yana sane, har a zo a kai matakin da wane da yake gani yake bi a matsayin ogansa ko ubangidansa, a fito ana ƙoƙarin masa gyara, shi kuma ya fito yana kare shi, alhali a cikin ransa ya san cewa wannan mutumi ƙarya yake kai, ya san cewa wannan mutumi shi yake zalunci. To wannan yana daga cikin alaman asalin kawar da abin da Allah ya halicci mutane domin sa. Allah ta'ala ya halicci mutane don su zo duniya su bauta mishi. Ya umarci mutane da su yi adalci, domin Allah baya zalunci kuma baya yarda wani ya zalunci ya ƙyale shi. To don haka baya daga cikin kamala ta musulunci ko kamala ta imanin mutum ya tabbata cewa wani azzalimi ne kuma kai ka goyi bayan shi alhalin ka sani. Wannan wane ɗin ko da ko ɗan cikinka ne, wannan wane ɗin ko da mahaifinka ne, wannan wane ɗin ko da ya kake da shi, idan ta bayyana abin da yake kai ba gaskiya ba ne, to ba za ka zalunce shi ba, amma kuma ba kuma za ka goyi bayansa ba. Don dogon da ya goyi bayan rashin gaskiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa harshensa da baya faɗin son rai ya buɗi baki ya tsine ma wasu mutane guda uku. A cikin mutane ukun nan akwai wanda ya taimaki mai laifi bayan ya san shi mai laifi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce yana cewa la'ana Allahu man la'ana walidaihi. Allah ya tsine ma duk mutumin da ya zagi iyayensa. Har sahabbai suka yi mamaki, suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi mutum ya kalli mahaifinsa ido da ido ko mahaifiyarsa ido da ido ya zage shi ko ya zage ta? Sai ya ce ashe waninku ba yakan zagi iyayen wani ba in suna rikici ko wani abu? Shi ma wancan sai ya juyo ya zagi naka iyayen. Suka ce haka yana faruwa. Ya ce to ka zagi naka iyayen, in ka zagi iyayen wani to wannan zagin zai dawo kan naka iyayen ke. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zagi iyayen shi Allah ya tsine mishi. Kuma za ku kalli girman laifin in kuka gane cewa iyaye da mutum ke gani su ne sanadiyan zuwanka duniya. Da Allah ya so sai rinka jefo mu daga sama ɗaya bayan ɗaya, duk zai iya irin wannan. Ko a rinka da mala'iku na ɗauko mu bayan gama halittar mu suna juye mu a ƙasa muna ci gaba da rayuwa. Amma Allah bai zaɓi wannan hanyar ba, sai zaɓi hanyar ka zo ta iyayenka. Iyayen nan naka bayan alfarman da Allah ya maka ta halitta, su ya ƙaddara su zamto su ne dalilin alfarman da zaka zo duniya ta hanyar haihuwa. Kenan duk wani alherin da zaka samu ya samu ne a sanadiyan an zaɓe su sun kawo ka duniya. Shi yasa haƙƙinsu yake da girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man awa muhdithan. Allah ya tsine ma duk wanda ya ɓoye ko ya taimaki mai laifi. Ka san wane mai laifi ne kuma sai ka ɓoye shi. Ka san wane mai laifi ne sai ka goyi bayan shi. Ga abin da ya faɗa kuskure ne sai ka ce ai shi baya kuskure. Wane ne baya kuskure idan ba Allah subhanahu wa ta'ala? Rashin kuskure kamala ce wanda ba mai ita idan ba Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama hatta annabawa wani abin da ya shafi duniya ba wanda ya shafi shari'a na addini ba, abin da ya shafi sanin rayuwar duniya, wannan duniya kaskantacciya, annabawa ba su damu da ita ba. Damuwan annabawa shine imani da aljanna. Shi yasa wani abun na duniya ma sai kaga suna tura ma mutane ita. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka ya zo garin Madina, Ya tar da mutanen Madina suna yin kinini, ma'ana suna yin auren dabino. Shine su tsaga dabino sai ya haɗe girma, sai ya ba da hybrid, manyan 'ya'ya irin wanda za su yi girma kuma su yi zaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka su ba su san da wannan ba. Da ya zo Madina ya ga suna yi, sai yake ce musu menene haka? Suka ce haka muke yi ma dabino don ta 'ya'ya mai abu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ko ina ga ba zai wani amfane ku ba. Kun ga ai ba hana su yayi ba, ba umurtan su da su bari ba. To amma saboda irin ɗa'ansu da biyayyansu gare shi, sai duka suka daina, kawai suka ƙyale dabino haka nan. To ka san bayan wani lokaci, a lokacin girbi zai yi. Da lokacin girbi ya yi, lokacin da aka saba ganin dabino da yawa masu kyau a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga babu dabino masu kyau, duk dabino ne yakunannu marasa kyan gani a Madina suke ta yawo. Sai ce me ya faru da Madina? Ina labarin dabino? Ya dabino babu kyau bana? Sai suka ce ai wannan abin da muke yi lokacin da ka yi hijira da ka shigo ka ce kana ga ba zai amfane mu ba, gaskiya mun daina shi, ba mu yi shi ba saboda muna girmama magananka. Ina fata mun fahimta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su ku je ku ci gaba da abunku, antum a'lamu bi umuri duniyakum, ko kuka fi sanin al'amuran duniyanku. Ni ba minista agriculture ba ne, ni ministan shiriyan sama da ƙasa ne, duniyar baki ɗayanta da lahira. Ina fata mun fahimci wannan. To kaga ashe da wannan ke nuna cewa ashe duk wanda ya san cewa ga inda gaskiya take, kuma wannan abun gaskiya ne, kuma wane ya ƙi karɓan gaskiya, to ba za a ce dan wane bai yi gaskiya ba mu kuma ba za mu yi gaskiya ba. Ina fata muna ganewa. Kamar yadda kuma ba za a ce ai duk duniya yanzu an saba haka ake yi ba. Ban cika muku abu na ukun da ake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai yin sa ba, in faɗa muku ko mu ci gaba? Na'am. To ana buƙatan sanin shi ko kuma yana da fa'ida. Na ukun shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man ghayyara manaral ardi. Allah ya la'anci, ya tsine ma duk wanda ya canza iyakan ƙasa. Menene ma'anan canza iyakan ƙasa? Ga filinka 50 by 100, sai mutum ya canza bikom saboda an zana mishi gidan da 60 by 100 ne, sai ya matsa da bikom ɗin shi ya shiga filin wani har ya ƙara wannan goman na sama. Kaga yanzu ya ƙara faɗin ƙasa. Ko kuma a'a, a zanen da aka fitar na filinka fuska ɗaya filin ke da shi, amma ga wani fili wanda an fitar da hanya guda biyu, ɗaya ta nan ɗaya ta can, wanda filin kan nan in a nan yake za ka ci riba biyu, ta nan fuskan ka gina shago, ta can fuskan ka gate ɗin shiga gidanka. Sai mutum ya juya filin ya mai da na ɗan uwansa baya, shi ya matso da nashi gaba. Shine ma'anar la'anallahu man ghayyara manaral ardi. Allah ya tsine ma duk wanda ya canza iyaka na ƙasa. Kai ko da shugaba kake aka kawo takarda, ka san an canza iyakan fili, kai ne kwamishina ko kai ne mai unguwa ko kai ne sarki, sai ka sa hannu aka canza. To ku yi haƙuri, ranka ya daɗe. Yau karatu ya zo ta kan manya, sai haƙuri. Shi yasa na kau da kaina ta can, ban kalli senate ba, ballanta na yan reps. An fahimta ko? Shi karatu haka yake. Wata rana aka zo sai ku ji kaina zan ta tsala matsamangiyan, ya zan yi? Ni ma dole haƙurin faɗa gaskiya, ko da ko zan yi cin kunaman kwaɗo ne, kana ci kana zufa, dole dai a ci don kar a kwana da yunwa. To ai da muka faɗa ma ƙauna ce ta sa muka faɗi, kuma mu mun san sarakunan mu Allah da ba haka suke ba. Muna kyautata muku zato kuma Allah ya taya ku riko da girman kujeranku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya canza iyakan ƙasa to Allah ya tsine mishi. Kun ga waɗannan la'anta guda uku manya ne, sun shafi kuma kowa idan ya shiga. To da wannan kaga ashe mutum ba zai sage geduwa ya saki mene lahiransa saboda wata duniya mai karewa ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kawo mana labarin waɗannan, yake cewa wato za su shiga wannan yanayi a ranar alkiyama ta rashin jin daɗi da kuma asalin azaba mara yankewa. A wani wurin Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa 'yan gidan wuta ma har sai sun rinka zuwa suna roƙon alfarma a wurin mala'ikan da yake tsaron gidan wuta ɗin. Wasu suna cewa wai sunan mala'ikan da ke gadin wuta mala'ika Azarafilu. Duk duniya da lahira ba wani mala'ika mai suna Azarafilu. Mala'ikan da ake kiran shi da wannan sunan a ƙasar Hausa shine Allah ya kira shi da suna Malakul Mauti. Sunansa kenan. Ba mala'ika mai suna Azra'ilu.
Sunansa Malakul Maut. Allah ta'ala ya faɗi sunansa a Ƙur'ani ƙarara, ya ce ƙul ya tawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Haka Allah ya raɗa masa suna. Ina fata mun gane. To ‘yan wuta za su rinka zuwa suna kai ƙara wurinsa, suna roƙon cewa a fitar da su daga wutan jahannama su samu su koma, ko za su samu su tsira. Za su zo suna roƙon shi wannan mala'ika mai suna Malik, shine mai tsaron gidan wuta, mai ɗaukar rai kuma shine malakul maut kamar yadda muka faɗa. Suna nema daga gare shi cewa Allah ya taimake su, ya hukunci a kansu su mutu, ko kuma ya yi musu ɗan talala a ɗaga musu ƙafa su samu su dawo gidan duniya don su amsa abin da annabawa suka zo da shi, kuma su yi aiki irin wanda Allah yake so. Amma sai dai amsan da zai ba su amsa ce mara daɗin ji, domin su za su kira su ce wa na ɗau ya Maliku li yaqdi alaina rabbuk, ya Maliku ka roƙa mana Ubangijinka mana ya mana hukunci, ya ɗauki rayuwanmu ta ƙare gaba ɗaya. Yana buɗan baki sai ba su amsa ce innakum makithuna, ku masu zama ne na tsawon lokaci, ba a ma fasan date inda za ku fita daga gidan wutan nan ba. Kaga wannan yana da takaici ƙwarai da gaske. La'alla da zai ci shekara 1000 ya rage muku sai su fara kirgan shekaru. To amma makithun, za ku zauna na tsawon lokaci wanda ba a san adadi ba. Kaga ai wannan matsala ce. Sannan kuma sai ya ƙara musu irin wa'azin da aka yi musu a duniya ba ta amfane su ba. Sai ya ce ai laqad ji'nakum bil haqqi, ai mun zo muku da gaskiya. Kai baka ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ba a gaya maka yi ta kiran mutane zuwa ga shari'a ba? Kana ina ka san farashin alayyahu da tumatiri, amma baka san farashin imani da zuwa aljanna ba. Ta ina kake gane sutura mai kyau ka sa, ka san abinci mai daɗi har kake zaɓen wani ka bar wani, amma ka kasa gane abin da zai cutar da lahiranka fiye da abincin da zai cutar da gangan jikinka. In ka iya gane wannan abincin yana gina jiki, ya aka yi ka kasa gane sallah tana sa shiga aljanna? Idan ka gane wanda ya sha ruwan batir yana mutuwa, ya aka yi baka yi tunanin ka gane zunubi na kai mutum gidan wuta ba? To shine Allah ta'ala ya ce ai laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Da yawan kusan da aka gaya muku gaskiya aikin karɓa kuka yi, izgilanci ma kuka rinka yi ma masu wa'azin. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Waɗanda suka yi imani sun kasance, waɗanda suka bijirce ma Allah sun kasance sun ga masu imani dariya suke musu. A wani akwai sallah kaman Ka'aba, zaka gane wallahi kai ma ka zo ai sallah da kai da matsala. Da matsala idan aka buɗe littafin karan alkiyama ba sallah a ciki, wallahi da matsala. Abu na farko da za a yi ma bawa hisabi akan ta ita ce sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ta kyau komai da zai biyo baya mai sauƙi ne, idan kuma ta samu matsala to duk abin da zai biyo baya sai ya fi ta tsanani. Jama'a muna roƙon Allah ya mana tsari daga shiga gida wuta, kuma Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu. Yan uwanmu musulmi da suka mutu ya zamto sun ma Allah laifi, yanzu haka suna cikin azaba. Allah muna roƙonka dan alfarman azumin da ke bakinmu, Allah kai ne Ar-Rahman, Allah kai musu rahama ka yafe musu. Duk wani musulmin da ke kabari a yanzu baya cikin ni'ima, Allah mu ‘yan uwansa musulmi daga nan duniya muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, Allah ka sa kaburburan musulmai ya zamto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Aya ta 168 Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan makoma na waɗanda suka yi biyayya ga waɗanda suka jagorance su akan ɓata, a yanzu kuma sai zai bayani akan uzuri da zai yanke ma dukkan wani ɗan adam. Allah ta'ala a cikin wannan aya zai bayani akan shi ke da ikon halaltawa, shi ke da ikon haramtawa. Ba a kiran wani abu haramun sai abin da Allah ya haramta. Ko da al'adanka baya son wannan abun, in dai ba Allah ya ce wannan abun bai da kyau ba, to kar ka ɗauke shi a matsayin haramun. Hakanan duk abin da Allah ya haramta shine haramtaccen abu. Ko da kowa yana aikatawa, idan dai Allah ya ce wannan abun bai da kyau, to ga duk mai neman aljanna ta zamto makoma a gare shi, ya yi haƙuri ya riƙo da wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana rashin kyawunsa.
Kuma a wannan ayan za ta ƙara nuna mana yanda Allah yake ƙaunan mu da rahama, yanda duk da ya faɗi ga wasu can sun aikin wuta, sun aikin azaba, to yanzu sai gashi zai umurce mu da aikin da duk wanda ya masa biyayya ya tsira, wanda kuma ya saba masa to kaga wancan ayoyi na baya sun zama hujja a kansa. Shine Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ai ma'ana ya ku mutane, ku ci halal mai daɗi na daga abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, kuma kada ku bi hanyoyin shaiɗan, lallai maƙiyi ne mai bayyana ƙiyayya a gare ku, wato shi shaiɗan ɗin kenan. A nan wannan ke nuna mana cewa a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa shi shi kaɗai ne, shi ya cancanta a bauta masa, kuma ya nuna cewa wajibi ne wato a yi masa ɗa'a, kamar yadda yake wajibi ne a so Allah, wajibi ne a bi shi ta hanyar jagorantar da duk abin da yake so ya zamto shi zai jagoranci mutum a rayuwarsa ta fuskan duk abin da yake ibada ne, ko kuma ya zamto cewa duk abin da mutum zai ci ya tabbatar abin da zai ci wannan abin halal ne ba haramun ba ne. Allah ta'ala ya ce lallai ku ci daga daɗaɗan abubuwa da suka fito muku daga cikin ƙasa. Ma'ana ashe akwai wasu abubuwa da Allah subhanahu wata'ala yake haramta su ba dan ya wahal da mu ba, sai dan ya aje mana wani wanda ya fisa a ranar alkiyama. Daga cikinsu akwai shan giya, yana ciki. Allah ya haramta mana giya, ya halasta mana nau'in ruwa masu yawa. Idan aka ce ka ƙididdige abubuwan da Allah ya haramta da waɗanda ya halalta, lallai za ka wayi gari ka ga adadin abin da Allah ya halalta mana sun fi tarin yawa fiye da waɗanda aka haramta mana. Yanzu duk jinsa abin da kaga an haramta, sai kaga wanda ya fi shi na halal mai yawa. Misali mun fi ambaci giya, amma kaga an halalta mana mu sha zoɓo, ka sha kunun aya, ka sha na gyaɗa, ka sha ruwan rijiya in kaga dama, musamman kai tuzuru ne baka da mai aje maka fiye wata, musamman da ƙasan Gombe ma kake. To kaga sai abin ya girmama. Haka nan da Allah ta'ala ce kar a yi zina, sai ce a wurin mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, fankihu ma tsaba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba. Haka Allah ya faɗi wannan. Da Allah ya haramta asalin wato abubuwa waɗanda suke na aiki ko na ci, sai kaga ya samu maka da wasu abubuwan da suke natsar da zuciya. To kuma menene ma hikiman da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abu kaza haramun ne, abu kaza halal ne? Dan wasu za su zo, musamman turawan yammacin duniya, su ce ai wiwi ma yana da amfani, yana sa a yi tunani. A'a, afala ya tadabbarul Qur'an, duk bata saka tunani ba sai sabon Allah. Ba gaskiya ba ne. Me yasa Allah ya haramta? Sai ka ji an ce ai abu kaza mai kyau ne, in an duba asalin wato research ma ya bayyana a cikin abu kaza akwai 30% yana da amfani. Duk ka riƙe kayanka, mu ba wannan muke so ba. Abin da muke so mu tabbatar maka shine Allah ta'ala ya ce hadha halalun wa hadha haramun ne, saboda ya gane hadha min ahlil janna wa hadha min ahlin nari. Shine kawai. Allah na so kowa ya gane wane da na ce ai gabas yayi gabas, to yau za shi aljanna. A duniya duk kun sani wane da na ce kar a yi yamma sai da ya taurin kai yayi yamma, da haka dan na sa shi wuta yau ku gane adalci ne masa. Shine dalilin halalci da haramci. A bambance mai da'a da mai sabo, mai biyayya da mai fajirci. To shine a nan Allah ta'ala ya ce mu ci duk abin da ke cikin ƙasa na halal. Allah subhanahu wata'ala ya halalta mana mu ci wanda yake mai tsarki, kan mu ci wanda yake najasa ne. Ko ba haka ba ne? Akwai abin da zai fito asalin shi ma halal din ne, amma daga baya rikide ya zama haramun. Kaman za ka sha fura yanzu an dama ta lahiya nan, amma ka aje ta ta kai gobe a rufe, me zai faru? Za ta bugar da mutum. Kuma a hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da mutum ya sha wanda yake sa maye, to wannan abu ya zama giya, laifinsa laifin giya ne. To kaga daga ƙasa aka fito da gero da dawa, amma daga bisani sun canza sun zama wani abin da Allah baya so, kai ma sai ka bar shi. Sannan kuma mu ci a duk wani abin da zai amfane mu ba tare da ya cutar da mu ba. Shine ma'anan kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ka ci abin da zai amfane ka. Jiya mun faɗa, masana kiwon lafiya na cewa idan tsiro ya fito a lokacinsa yana da amfanin da yake ba jikin ɗan adam. In yau ka ga rake ya fito, to ka sha rake ko ɗan kaɗan ne, akwai amfanin da zai yi. To shine abin da ake nufi da cewa nafi'in ghairi darrin. Ku ci abin da zai amfane ku ba wanda zai cutar ba.
Kama abin da yake na 'ya'yan marmari ko abin da yake na tsirrai ko makamantansu. To a nan ne malam ke nuna, Allah ta'ala ke nuna mana cewa duk mutumin da ya wuce iyaka, ya ƙetare abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya na halal, wannan abin da ya ƙetare sawa'un akan kansa ne ko akan waninsa ne, Allah ba zai ƙyale shi ba. Wato abin da ayan ke nufi da ya ce ku ci, idan ka ci abu wa zai amfana? Yanzu ni zan ci abinci kai ka ji ka ƙoshi? Ba za ka ji. Sai ce kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da ke cikin ƙasa. Me wannan ke nuni? Na farko Allah yana son ka da rahama, dan ya umurce ka da ka ci. Da ka tashi ci sai ce ka ci halal, kar ka ci abin da zai cutar da jikinka. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Kar ka ci abin da zai zo ya jawo maka da cuta, kuma ka san zai cutar da kai, ka je ka cutu, ka kwanta jinya, ko masallaci baka iya zuwa. Allah baya son wannan. Sannan kuma cewa ku ci daga halal saboda mene? Idan mutum ya zamto yana da cin halal, Allah yana taimakon shi ya ba shi dama ya zamto shi ne mafi bautan mutum a cikin mutane. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, wane ne a cikinku zan ba shi wasu kalmomi guda biyar wanda zai aiki da waɗannan kalmomin, ko ya sanar da wani wanda zai aiki da waɗannan kalmomin? Abu Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi yana wurin, ya miƙe ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ne, ka faɗa min waɗannan kalmomi guda biyar. Ina tabbatar maka na farko dai zan yi aiki da su, na biyu kuma zan sanar da wanda za su yi aiki da su. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama yatsunsa guda biyar da hannunsa mai albarka ya rinka naɗe su yana ƙirga mishi. Na farkonsu da Annabi sallallahu alaihi ya fara faɗa cewa da shi, ittaqil maharima takun a'budan nas. Ka ji tsoron cin haram, ka nisanci haram, ka kiyaye cin haram, kar ka ci, za ka samu dama ka zanto mafi bauta a cikin mutane. Jama'a kun ji na farko? Sannan sai ya ce da shi, wardi bima qasama Allahu lak takun agnan nasi. Ka yarda da rabon da Allah ya raba ya baka, za ka fi kowa wadata a cikin mutane. Ku kalla daga cikin waɗanda Allah ya musu wannan baiwan a cikin al'umma mu su ne iyayenmu tsofaffi. In kun kalli rayuwarsu za ku gani. Da idan aka yi sallan isha'i, ko ba ka da kuɗin da za a girki a gidanka, za ka ci abinci ka ƙoshi. Kana zaune za ga daga wancan sasan an aiko, can sasan an yi tuwon dawa, can an yi tuwon masara, nan har sai ka ji ana wannan to a kai ma yara a aika da shi gida kaza. Yarda da rabon da Allah ya raba ya ba su. Lokacin babu man fetur, auduga ake takama da shi, amma kuma suke da arziki, suke da wadata. Sai ka ga mutum ya shekara rigansa guda uku ne a duniya, amma yana jin shi kamar wani sarki. Haka Allah ya sa musu wadatar zuci. To duk wanda ya yarda da rabon da Allah ya raba ya bashi, ba zai ma wani hasada ba. Kuma na biyu zai tama Allah godiya. Shi ko Allah in zaka gode zai ƙara maka. Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Haka Allah ya faɗa. To shine ya ce ka yarda da rabon da Allah ya baka, zaka zamto mafi wadata a cikin mutane. Allah zai baka yalwan zuciya da wadatar zuci. Ka san duk wadatar mutum a hannu, idan zuciya bata wadata ba, to sai mutum ya wayi gari ƙaramin mutum. Ya fi ƙarfin abu amma ya ta reto a kansa, ya ta faɗa da na ƙasa da shi akan abin da ma ya fi ƙarfinsa tuntuni. Da ya wadatu ko kallo ma wancan ba zai ishe shi ba. Mun yadda da wannan ko? To sai na uku ya ce da shi, wa ahsin ila jarika takun mu'mina. Ka kyautata ma makwabcinka, za ka zamto mumini na gari. Kyautata ma makwabci yana ƙara ma mutum imani. Wannan makwabcin fa ko ba musulmi ba ne shi, ba a yadda ka cutar da shi ba. Ko da kafiri ne, ba za ka cutar da shi ba. Bal ma duk amfanin da iyakansa gidan duniya ne, kana iya taimakon shi da shi, musamman wanda ake ganin za a iya jan hankalin shi dawo ya musulunta. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro, ya fito cikin sahabbai yana rantsuwa da Allah yana cewa ba shi da cikakken imani, imaninsa tauyayye ne, imaninsa ragagge ne har sau uku. Sahabbai suka ce ya taɓe, ya yi asara, suka tsorata, suka ce ya manzo Allah, wane ne haka? Sai ce shi ne mutumin da makwabcinsa bai aminta da shi ba. Shi ne mutumin da makwabcinsa ke tunanin za fa iya haɗa baki da wani a cutar da ni, ko makwabcinsa na jin kai gaskiya wani na cikin makiya na, gara in yi a hankali da shi.
To shi wannan wanda ake tsoron, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imaninsa ba cikakke ba. Don Allah, muna da wannan matsala yanzu ko ba mu da ita? Muna da ita. Yanzu sai ka ji an sace mutum, ana cinikin shi kamar dabba, sai an kai, an kai, an kai bincike, ya je ya dawo, sai ka ji an ce ai da direban shi ko makwabcin shi ko mai gadin shi aka haɗa baki. Shikenan. Har da ɗan uwa ma na jini. Kwarai da gaske. Ni na ga wanda shi da aka ɗau ɗan uwan shi, wan shi, yayan shi ma ya sa aka abin nan ɗin shi. Da aka je da shi fa wai ake tattaunawa, ana negotiating da su waɗanda za su sako wanda aka kama. Ƙarshe aka yi arriving a wani kuɗi miliyan ko 5 ne ko 7, aka bashi da nufin shi zai kai musu, kuma shi ne suke tare da su. To da yake Allah ba azzalimi ba ne, sai ya ƙi kai kuɗin. Sai ya kira su a waya yake cewa kawai su kashe shi, kuɗin nan fa ba su. Haka ya ce musu, su kashe shi, kuɗin nan ba za su samu ba. Shi ne sai suka kira shi, suka sa wayan a handsfree, suka kira ƙanin, suka ce, "Me ka ce?" Ya ce kuɗi ba su, kawai ku kashe shi. Shi ne suka ce an gama. Suna tsinka waya suka ce, "To kai, abin da za mu yi, ka koma gida don ya rinka ganin ka, bakin ciki ya kashe ku." Sai suka sake shi. Suka ce ka koma ci, wallahi abin da ya faru ke. Suka ce ka koma gida, ka je ku rinka kallon juna kai da shi. Kuma kaddarorinsa sai da aka siyar. To ina amfanin irin wannan? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana akan waɗannan. Shi musulmi, bari ku ji, kun ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam su fa, saboda yanda musulunci yana so ya tasiri a jikinsu, wallahi ba wai batun a yi bincike game da su ba ne. Sukan tsaya su kalli gari gaba ɗaya, garin ba musulmi, kawai su tara mutane su ce, "Kunu amsalana, ya ku mutane, ku zama irinmu, ku bi abin da muke kai." Wallahi sai kaga duk an musulunta, saboda maganan ta fito daga zuciya mai tsarki wanda take nufin Allah, sannan kuma gaban suna aiki da abin da Allah yake so. To idan ka zama mutumin kirki, ko baka yi wa'azi ba, aikin ka ma wa'azi ne, aikin ka ma wa'azi ne. Mun fahimci wannan ko? To da wannan ne ke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka kyautata ma makwabcinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa, "Ma zala Jibril yusini," malaika Jibril bai gushe ba yana mun wasiya, yana jaddada mun maganan haƙƙin makwabtaka. Ya ce har sai da ne tsammanin kafin a gama saukar da Alƙur'ani za a saukar da wata aya da za ta ce idan makwabci ya mutu, makwabci ya ci gadon ɗan uwan shi makwabcinsa. Kaga abin ya girmama. To wannan shine. Sannan sai na huɗu, na huɗu ne ko na uku na faɗa? Na nawa zan faɗi yanzu? Na huɗu. Guda nawa ne dama? To ana tare a ce. To speaker mu ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Wa hibba linnasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima." Ka soma mutane irin abin da kake soma kanka, idan kai haka zaka zama musulmi na gari. Malamai suka ce abin da kake soma kanka ɗin nan ya zamto na alkhairi. Duk wani abu da kake son ma kanka na alkhairi, to kai fatan ɗan uwanka musulmi shi ma ya samu irinsa. Wannan arzikin da ka gani a jikinka, Allah ke samar da shi kuma baya karewa. Samun na wani kuma ba zai tsaye da naka samun ba. Sannan kuma daga cikin hikiman ya zamto wani ɗan uwanka shi ma yana da irin wadatan da kake da shi, shine wata rana ran da ka gaza, shi zai taimake ka ko ya taimaki wani naka. Ana haka ko ba a haka? Mafi karanci ko bashi ka je ka nema a wurin shi ka samu, akalla ka samu, ka ji daɗi da irin ni'imar da Allah ya masa. Saboda a duniya akwai wanda ba wai yana cikin matsala ba ne, a'a, inda ma zai nemi bashi ya kawar da matsalarsa bai da wannan gatan a duniya. Kai da kake gan ka shiga matsala, za ka iya nema a wurin wani a baka aro har ka kau da matsalarka, to kana da gata a ban ƙasa. Akwai wanda wallahi inda ma zai je kai kukansa, ballantana a ranta masa, bai da shi a doron ƙasa. To shine anan Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. Sai na biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi yake cewa, "Wala takthiru dhahik," kada ka yawaita yin dariya. Fa inna kathrata dhahik, domin yawaita yin dariya, tumitul qalb, tana kashe zuciyar mutum, ya zamto mutum baya asalin wato iya ɗaukan wa'azi a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake so mutum ya wa'azantu ɗin. Kamar yadda muka faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala Yana sanya halal da haram ne don ya sanya jarabawa tsakanin mutane. Wanda ya bi halal ya ni'imta, wanda ya bi haram ya zamto cewa abin da ya yi laifi ne a wurin Allah. Malamai suka ce abubuwan da Allah ya haramta na a ci, tunda ayan ta ce kulu mina tayyibati, ku ci daga daɗaɗa, to yana da kyau ka san wanne ne wanda bai cikin daɗaɗa ɗin saboda ka amfana da shi. Idan kuma aka ce za a ƙidanye ne, cin gyaɗa halal ne ko shan mangwaro makaruhi ne, kaga wannan zai wahalar da shari'a, ba ma za ka iya ganewa ba. Sai shari'a ta baka ƙa'ida na da za ka gane cewa wannan abun in ka ci shi ka ci halal, ko wannan abun idan ka ci ka ci haram. Shine akwai abin da a zatinsa shari'a ta mene ta haramta shi. Shine duk wani mummunan abu wanda yake cutarwa, duk wani abin da idan mutum ya ci yana isar da cuta a jikinsa, to wannan abin haramun ne, musulunci bai yadda mutum ya ci shi ba. Matsala ya sa matsala ne? Oh, to masha Allah, yayi ko? To masha Allah. Duk abin da mutum zai ci ya zamto wannan abin khabith ne, abu ne wanda zai cutar da lafiya ko ya cutar da mutunci ko ya cutar da imanin mutum. Kamar mene? Kamar jini, mutum ya rinka shan jini ko mutum ya rinka cin laman alade. Kaga wannan duk musulunci ya haramta su, musulunci ya fitar da su. Ko kuma wani abin da zai zo wato ya bijiro wa mutum ya zamto yana da alaka da haƙƙin Allah ko haƙƙin mutane. Yanzu wanda ya je ya zina da ɗiyar wani, kaga ya keta alfarmanta, ya keta na iyayenta, ya shiga cikin mutuncin da ba nashi ba. To kaga wannan na nuna shi ma me azaban da Allah zai masa azaba ne wanda sai ya tozarta shi, ya walakanta shi kamar yadda ya tozarta ɗiyan wasu, ya walakanta ɗiyar wasu. To irin waɗannan malamai suka kawo da shi. Sannan duk wani abu wanda idan mutum ya aikata zai fusata Allah, to wannan abun haramun ne, Allah baya maraba da irin wannan abu. Kamar yadda Allah ya ambata a cikin wannan aya lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ita wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu kulu mimma fil ardi halalan. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna jin wannan, sai Sa'ad bin Abi Waqas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya miƙe ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Allah ya ce a ci daga halal ko? Allah ya ce ku ci daga daɗaɗa. Sai Sa'ad ya miƙe ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ud'u Allah an yaj'alani mustajabud da'wa. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah roƙa min Allah ya sanya ni a cikin waɗanda Allah ke karɓan addu'ansu idan sun yi addu'a. Kun ji wannan roƙon nashi? Ai mu ma za mu so a ce mun shiga cikin wannan roƙon. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wata amsa, amsan da ke nuna cewa da shi Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu da duk wanda ke wurin da wanda za su biyo baya, idan suna so Allah ya karɓi addu'an su ga abin da za su yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, kai ƙoƙari ka tsabtace abincin da kake ci a gidanka da abincin da kake kaiwa cikin bakinka. Idan ka tsabtace abin da kake ci ya zamto halal, ko shakka babu Allah zai karɓi addu'anka. Ya ce ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa. Kun ji wannan magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da wanda ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke hannunsa, lallai mutum da kake gani za a samu wani mutum wanda zai jefa loma guda ɗaya ta haram a cikinsa. Loma ɗaya haka zai ɗauka ya kai bakinsa, kuma ta haram ne ta faɗa cikin cikinsa. Ina maka rantsuwa da Allah, sanadiyan wannan Allah ba zai karɓi addu'ansa ba tsawon kwana 40 yana addu'a, Allah ba zai amshe sa ba. Ya ce babu wani bawa wanda laman jikinsa za ta tsira da wani abu na haram, ya zamto namansa ta ginu da haram ko da tsoka ɗaya ne, ko babu wani bawa wanda zai cire ba face annaru aula bihi, wuta ita ce abin da ta dace da shi ran alkiyama. Wannan hadithi duk da cewa malamai sun magana akan raunin isnadinsa, amma yana da shawahid kathira, wasu hadisan da suka zo da gaske suke gaskata ma'anan abin da ke cikin hadisin. Sun kai tsaye malamai suka ce akwai rauni a isnadin, amma ma'anan abin da hadisin ya kunsa na cewa duk abin da mutum ya ci wuta za ta fitar da shi ran alkiyama gaskiya ne. Saboda ko na hadisin ingantacce na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, yana da wani bawa, bawan nashi wata rana ya kawo masa wani abu mai daɗi ya bashi ya ci.
Sai bayan ya riga ya ci, sai ke ce ma Sayyidina Abubakar, wato ya Sayyidina Abubakarin, na kawo maka wannan ne kyautatawa, amma fa wannan abin da na baka kaci na same shi ne daga kuɗin sihiri da da nake yi ma mutane kafin in musulunta. Kuma ban iya sihirin ba, wa yau kawai nake musu dabara su bani kuɗi. Ya ce to akwai wani da ne mishi ya tafi bai biya ni ba, sai daga baya yanzu muka haɗu da shi, kuma na riga ma na musulunta, da ya biya ni kuɗin, kai kuma na ga yadda kake kyautata min, saboda sai na Abubakar yana kyautata mu bayinsa, har kaya in zai sa kalan nashi kalan nasu. Tarka shi, na ga wani ya kori direban shi saboda an ba shi kyautar irin shaddan da ya sa wata rana. Wallahi ba babun dariya ba ne, kun sani dariya. Wallahi ganin shi yayi, kuma ɗan shi ne fa ya je aka ba shi kyauta, sai ya ce ma baban shi ya sa rigan, shadda ce mai kyau. Ogan na fitowa ranar ikon Allah, coincidence kawai sai gashi ya sa irin shaddan shi ne. Ya juyo mota za su fita, sai ya ce mishi ai you'll no longer be my driver. Haka ya ce mishi. Ya ce in sa kaya ka sa irin sa, who is the master and who is the slave? Haka ya ce mai, waye bawan waye uban gidan? Ya ce don girman Allah Alhaji ka yaƙuri zan cire. Ya ce a ina wallahi ka tafi. Ya ce sauka kawai. A mai lissafin kuɗin shi na aikin watan da ya sallame shi. A kira wani ya ja shi ya kai shi inda za shi. Kuma ƙarshe dukansu likafani za a samu su. Kuma wanda ya fi kowa jin tsoron Allah shi zai fi kowa samun daraja. Na'am, lokaci yayi? To abin nan ke so in isar a kansa shine Sayyidina Abubakar, bari mu karisa wannan to. Sai ya rinka sa hannunsa yana me? Yana danna harshensa. Yana danna harshensa har sai da yayi aman abin da ke cikinsa wanda ya ci. Bayan ya gama aman tas, sai ya ce mishi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkan tsokan da ta gini da haramun ran alkiyama wuta zai cire wannan tsokan daga jikin ɗan adam. To wannan hadisi shi ingantacce ne. Ko da wannan na Sa'ad da muka kawo yana da rauni, to yana da shahid kuma wanda yake ingantacce ne, sahih ne. Mun karanta shi da ku a cikin asalin wato Tariqus Salihin idan ba ku manta ba. Ana nuna mun lokaci yayi, duk da bai kai gaban da ya kamata a ce mun tsaya ba, amma yana ganin in Allah ya kai mu gobe sai mu bayani akan masaliku shaitan, wato hanyoyin da shaitan ke bi wurin lalata mutane da ɗauke musu tunani da kuma tarkon da yake gina ma mutane. Allah ka ba mu ikon kuɓuta daga dukkan tarkonsa. Allah ka sa muna cikin waɗanda ba shi da rabo a cikinsu. Kafin mu rufe, muna maraba da lale da godiya ga 'yan Kadunan Gombe ko 'yan Gomben Kaduna. Mutanen Gombe, bana ban samu zuwa Gombe ba. Akwai ɗan Kaduna da ke zaune a Gombe, ya naɗo shi ma ya tattaro ya zo Kaduna. Sannan kuma ga wasu 'yan Gomben su ma sun yi tattaki amma irin ta sunna, tun daga Gombe har zuwa jihar Kaduna domin ziyartar majalisin tafsiri. To ina muku fata alkhairi. Kuma mutan Gombe ba laifi kuka yi mun yasa ban je Gombe ba. Dan na ga hankali ya tashi ƙwarai da gaske, mata na ta magana da mazan duka har da masu kuka. Duk a yi haƙuri, ba laifi ba ne insha Allahu ta'ala, ba abin da aka yi kamar yadda kuka sani. Kuma zumuncinmu da ku yana nan ba yankewa zai ba da yardan Allah. Bal ma bayan sallah insha Allahu muna nan tafe, za mu iso jihar Gombe kuma za mu yi zumunci da mutanen Gombe Allah yadda. Sai dai ita rayuwa kullum maslaha ake dubawa. 'Yan Kaduna sun yi kuka mai yawa tafiya ta na bara, kuma sun lashi takobi mai yawa akan ba zan koma ba. Ban sanya aka yi ba, wata ta je umara ta ɗawafi ta kira ta ce wallahi ɗawafi na shine Allah ya sa kar ka je Gombe. Ran da aka faɗa ta yi dariya, na ce to ko baki kyauta ba, mutan Gombe baki musu a daidai ba. So da haka ina roƙon Allah ya muku albarka, muna muku fata alkhairi, kuma Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Jama'a, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa ni da ku mi tarayya alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harce ko ƙarancin ilimi, muna roƙo Allah ta'ala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.